Da ake ciki na rashin ruwa a Gwaram. Al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram ta jihar Jigawa na cikin halin ha'ula'i na rashin ruwan sha, yayin da mata da yara ke shan wahala matuƙa wajen neman ruwa mai tsafta, inda suke shafe doguwar tafiya kowace rana kafin samun ruwan da za su rayu da shi. A halin da ake ciki, iyalai da dama suna kwana ba tare da sun girka abin da za su sa a bakin salati ba, saboda matsanancin rashin ruwa da ake fama da shi. Kamar yadda muka sani, ruwa shi ne ginshiƙin rayuwa. Babu wani abu da za a iya aikatawa ba tare da ruwa ba. Ruwa haƙƙi ne kuma ni'ima ce. Saboda haka, muna kiran gaggawa ga gwamnati, hukumomi masu zaman kansu, da masu ruwa da tsaki da su ɗauki matakin gaggawa domin ceton al'ummar ƙaramar hukumar Gwaram ta jihar Jigawa ta hanyar kawo ƙarshen rashin ruwa a garin. Taku har kullum, Sayyida Khadija Hussaini Dukku.
SK Press TV, tashar al'umma.